Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago za su fara yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Litinin mai zuwa. Shugaban ƙasa ya ce yana alfahari da sauya taken Najeriya da aka yi. Gwamnan jihar Abia ya sake tukuncin naira miliyan 25 kan duk wanda ya nuna mutanen da suka halaka sojoji guda biyar a birnin Aba. Da yi kuwa za ku cewa an kama matar tsohon shugaban ƙasar Zambia saboda zarginta da almundahanar kuɗaɗe. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa. Yau dai muna Juma'a 23 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayen halitta, daidai kenan 31 ga watan Mayu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Jamila Siyoji Adam da kuma
Abdulmumin Arkar Tsanyawa. Barka da warhaka. Ƙungiyoyin ƙwadago sun shelanta shirin su na tafiya yajin aikin sa ba ta gani daga ƙarfe 12 dare ranar Litinin 3 ga watan Yuni ne kamawa. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero ne ya bayyana haka wani taron manema labarai da aka yi wa Abuja. Ƙungiyoyin ƙwadagon sun bayyana shiga yajin aikin ne sakamakon gazawar gwamnatin tarayya na kammala tattaunawa da ke tsakanin su kan ƙarin sabon mafi ƙarancin albashi da kuma neman janye ƙarin kuɗin wutar lantarki. Ƙungiyoyin sun ce za su fara yajin aikin ne ko ba za su janye ba har sai an biya masu bukatunsu.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yaba wa al'ummar jihar saboda dattakun da suka nuna na son zaman lafiya a yayin da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero suka jagoranci sallar Juma'a wurare mabambanta a nan cikin birnin Kano. Dukkanin mutanen biyu na ikirarin zama sarkin Kano a yayin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya maida sarki Sunusi bisa karagar mulki. Shi kuwa Aminu Ado Bayero na kalubalantar matakin sauke shi akan sarautar a kotu. A yayin da Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranci sallar Juma'a a babban masallaci a cikin gari. Shi kuwa Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi sallar Juma'a ne a gidan sarki na Nasarawa. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Hussaini Gumel ya faɗa manema labarai cewar an gudanar da sallolin cikin kwanciyar hankali da lumana a faɗin ƙananan hukumomi 44, ya kuma buƙaci al'ummar jihar Kano da su ci gaba da bawa jami'an 'yan sanda haɗin kai domin tabbatar da samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Kano.
Ta wani ɓangaren kuma, mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya ce babu wani mutum da zai iya tuhumar Ubangiji dalilin faruwar wasu abubuwa a rayuwa. Ya ce duk wanda ya yarda da kaddarar Allah dole ne ya rungume ta duk yanayin da ta zo masa. Ya kuma ce dole ne dan adam ya gode wa Allah maɗaukakin sarki kan kaddara ta same shi, walau mai daɗi ko akasinta. Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda aka mayar da shi bisa karagar mulki a makon jiya, ya bayyana hakan ya huɗubarsa ta farko da ya gabatar a yau a babban masallacin Juma'a na cikin gari da ke Ƙofar Kudu. Huɗubar ta sa ta mayar da hankali ne kan imani da Allah kowane yanayi da mutum ya samu kansa a ciki.
Ana ci gaba da samun karuwar tsammanin samun ayyukan raya ƙasa daga ɓangaren gwamnatin jihar Kano tun bayan da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya cika shekara ɗaya da hawa mulkin jihar Kano. Tun daga ranar 29 ga watan Mayun 2023 ne gwamnatin jihar Kano ta bullo da manufofi masu yawan gaske da ke da manufar samar da ci gaba mai ɗorewa. Wakilin Abdulrahman Balarabe Isa ya yi duba kan irin kwazon da gwamnatin jam'iyyar NPP ta nuna a cikin shekara ɗaya da ta gabata, ga kuma ci gaban rahoton nasa.
Bayan tabbatar da shi da kotu ta yi a matsayin halastacce kuma zababben gwamnan jihar Kano bayan rashin nasarar da yi sau biyu a kotun sauraron kararrakin zaɓe ta jihar Kano da kuma kotun ɗaukar ƙara ta tarayya, gwamna Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin dawo da martabar jihar Kano tare da ci gaba da ɗabbaka manufofin ɗariƙar siyasa ta Kwankwasiya.
We shall work together to change this narrative and promote Kano positively, inshallah.
Kamar yadda ke ƙunshi a cikin kunshin alƙawarin da gwamnan ya yi yayin yaƙin neman zaɓensa, gwamnan Abba Kabir Yusuf ya lashe takobin kwato dukkanin kadarori da kayakin da gwamnatin baya ta ce fanar haɗi da gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba. Duk da cewa gwamnatin bata kai ga kammala rushe dukkanin gine-ginen da ta sanya wajen fenti ba biyo bayan hukuncin da kotu ta ɗauka. Mai magana da yawun gwamnan Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce gwamnatin ta cimma manufar da ta so ta cimma akan rusan da ta yi.
Yau a ce daga nan zuwa shekara 40, 50, ke har shekara 100 ma, bayan dukkan namu mun riga mun gushe, tarihi ya nuna cewa wani lokaci wani gwamna a Kano mai suna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗebi kadarorin gwamnati ya siyar da su, ko ya mallaka wa kansa, ko ya ba wanda ya ga dama.
Ba bisa ka'ida ba. Wani gwamna mai suna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi amfani da damarsa ya dawo wa da al'umma waɗannan kayan, yadda nan gaba idan aka yanka filin gwamnati ai ƙararrawa, ai ƙararrawa, ina mai siye a rasa. Wannan shine burinmu.
Bayan wannan, gwamnan ya kafa kwamiti domin binciken gwamnatin baya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje da sauran kusoshin gwamnatin sa kan zargin cin hanci da rashawa, wanda hakan ya kasance cikin alƙawuran da ya ɗauka lokacin da ake rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Domin cika waɗancan alƙawura da ya ɗaukar wa 'ya'yan jam'iyyarsa da kuma sauran magoya baya, gwamna Yusuf ya tuɓe rawanin sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero tare da naɗa Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sarki na 16. Sai dai hakan ya bar baya da ƙura tare da samar da sarakuna guda biyu da kowannen su ke irarin cewa shine sarkin garin. To sai dai bayan waɗancan al'amura da wasu ke ganin na kawo tafiyar hawainiya kan shugabancin jihar, gwamnatin ta dukufa wajen gudanar da wasu muhimman ayyuka a ɓangarori da dama, wanda akan haka ne muka ji ta bakin wasu daga cikin mazauna birnin Kano.
To bai ci a ya mai da hankali a kansa ba, saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce ya mai da hankali a sannan da wannan rushe-rushen da aka yi.
Kamar wannan aiki na Ƙofar Wambai da aka ce za a rushe, dama tun kafin hau gwamnati an ci a mutane kar su siya, kar su siya. Sannan shi ma na wannan masarauta shi ma ai ba laifi ba ne, abu ne aka yi shi ba akan ka'ida ba.
Zan yi son barka da wannan gwamnati da irin canje-canje da aka samu, musamman ma a ɓangaren ilimi a jihar Kano, ɓangaren wasu ayyuka na ci gaba da aka samu.
Ga abubuwa na alkhairi, musamman ɓangaren ilimi da aka fitar da 'yan uwa suka yi, da kuma free education da aka samu, da kuma security da aka samu a cikin jihar Kano.
Kazalika gwamnatin ta dukufa wajen ci gaba da ɗabbaka manufofi da ayyuka da gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ta fara, wanda suke zargin tsohon gwamna Ganduje ya yi watsi da su, wanda suka haɗar da ci gaba da tura ɗalibai 'yan asalin jihar Kano karatu a ƙasashen waje, auren zaurawa, ginin tashar wutar lantarki ta Tiga, ginin titina masu nisan kilomita 5-5 da sauran muhimman ayyuka. Ko a baya-bayan nan ƙarancin ruwan sha ya addabi wasu yankuna a birnin Kano, inda al'ummar gari suka ta gunaguni tare da hasala gwamnan, wanda ya kasance cikin mamakin yadda ƙorafe-ƙorafen kamfan ruwan shan ta cika gari, duk wada cewa yankunan sun kasance cikin rashin ruwan sha shekaru 8 da suka gabata, kuma da zuwan gwamnatin tasa ba a daɗe ba ta magance wannan matsala. Da yake tufa albarkacin bakinsa, ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a nan Kano, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, ya buƙaci gwamnan ya duba irin goyon bayan da ya samu daga al'ummar jihar Kano wajen tabbatar da cewa ya cika alƙawarin da ya ɗaukar musu. Dukawa ya kuma buƙaci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da ya tabbatar da cewa bai kauce da kan alƙawarin da ya ɗauka al'ummar jihar Kano ba tun da fari, inda ya bayyana cewa tsayawa akan manufa da aka gina yaƙin neman zaɓe a kansu na sawa al'umma su ji aman ayyuka da gwamnati ke yi.
Idan aka rage fadawa kwaramniya da abubuwan da za su dinga ɗauke hankalin gwamnati daga ayyuka, kuma gwamna ya dawo ya koma doron alƙawuran da to akwai fatan za a iya ganin sakamako mai kyau a gwamnati. Ko nawa ya kashe a wannan abin da daban, in dai baya cikin alƙawuran da to masana gudanar da mulki da na siyasa ba sa lissafa shi a matsayin nasarar ku zo ku gani. Alal misali, ban yi zaton lokacin kamfen ɗinsa ya yi bayanin cewa zai yi gadoji a Kano ba, amma kaga an ware kuɗi masu ɗimbin yawa waɗanda ake ƙoƙarin yin gadoji guda.
Yayin da gwamnatin gwamna Abba Kabir Yusuf ke cika shekara guda da kafuwa, al'umma na shawartar gwamnatin da ta rubanya ƙoƙarinta na magance matsalolin da ke damun su.
To a gaishe da Abdulrahman Balarabe Isa cikin wannan rahoto na musamman da ya haɗa mana. Babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Zaki ta ɗage ci gaba da shari'ar Shafi'u Abubakar, wanda ake tuhuma da halaka mutane a masallacin Sabo, wa kuma a masallaci kenan, saboda ƙaruwar waɗanda suka rasu daga 14 zuwa 19. Raita mai gabatar da ƙara Salisu Muhammad Tahir a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ya bayyana wa kotu cewa sun samu binciken 'yan sanda, amma kuma an samu ƙaruwar waɗanda suka mutu, wanda akan ta sa akwai buƙatar a ƙara tuhumar sa kan adadin da suka ƙaru, saboda haka ya nemi a saka wata rana ta daban. Mai shari'a Halalatu Zakariya Aliyu ya ɗage ci gaba da shari'ar zuwa ranar 4 ga wata na bakwai kenan na wannan shekara domin ba wa lauyan wanda ake ƙara da amarin samun bincike da kuma kundin tuma. Bayan fitowa daga kotu, wakilin ma da ɗan da farin gida ya gana da darakta mai gabatar da ƙara Salisu Muhammad Tahir, inda ya ce sun shirya domin gabatar da shaidunsu yadda ya kamata.
Mu mun shirya zo da shaidunmu, Za mu fara gabatar da su da izinin Allah. Eh, gaskiyan kamar yadda yake a kan takarda, a wancan lokacin ana maganar mutum 14, yanzu kuma ana maganar mutane sun kai 18 zuwa 19. So kaga akalla ya kamata ya zamana mun yi daidai da mutanen da aka rasa, domin a wanda lokacin da aka kawo wannan kotun mutum 14 ne kacal. So yanzu kuma abin ya tafi. So kaga ya kamata shi ma wajen cajinsa da za mu sake yi, da za mu gabatar a wannan ranar caji, so ya kamata mu saka adadin waɗanda muka tabbatar sun mutu.
A nasa ɓangaren, lauyan da ke kare wanda ake tuhuma daga lauyan gwamnati masu ba da tallafin shari'a, Awal Abubakar Ringim, ya ce za su yi nazari akan shari'ar domin tabbatar da adalci a kanta.
A to ai mu da ba a bamu takaddun jawab, a shirye muke. In an bamu wayannan takaddun za mu zo, kuma tun da adalci ake so a tabbatar. Abin da nake so mu sani shine wannan shari'a ba za ta yiwu ba dole sai da lauya daga ɓangaren wanda ake tuhuma. Idan aka ce ba shi da lauya, hakan yana nufin za shari'a ba za ta tafi. Saboda haka dole ne sai lauyoyi sun shigo ciki. Duk dai a ƙarshe abin da ake nufi adalci ake nema, kuma ba wani wanda zai canza abin da ya faru. Abin da ya faru dai ya faru, kuma ba wani wanda zai iya canza shi. Don haka mu namu shine mu zo mu tabbatar da cewar an yi adalci kuma an ba wa wanda duk ya kamata a bashi haƙƙinsa.
Tunanin kuwa, gwamnatin jihar Abia ta saka tukwicin naira miliyan 25 ga wanda suka kama waɗansu suka kashe sojoji biyar a mahaɗar Obikabia da Obo da ke Aba. Idan ba manta ba, jiya ne wasu 'yan bindiga da ba san ko suwaye ba suka kai hari a shingen binciken sojoji, inda suka kashe sojoji biyar tare da kona motocin sintiri guda biyu da shingen bincike. An da ya zargin cewa 'yan bindigar sun ƙwace bindigogi tare da tserewa. Wani shawara ta biyo bayan wata ganawar sirri da aka yi da dukkan shugabannin jami'an tsaro da sauran mambobin kwamitin ba da shawara kan harkokin tsaro a Abia. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Prince Okey Kanu ya fitar, gwamnatin jihar ta Allah wadai da harin tare da jajanta babban hafsin sojin ƙasa Major General Taoreed Lagbaja. Gwamnatin jihar ta alkawarin bayar da tallafi da ya dace ga jami'an tsaro a jihar domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a, tare da gargaɗin masu aikata miyagun laifuka da su ɗauki wani yanki na Abia cewa ba gari ne da za a taɓa ba.
To hakan dai yana zuwa ne yayin da ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya ta Allah wadai da harin da aka kai a safiyar Alhamis, wanda ya sanadin mutuwar sojoji guda biyar a wani shingen bincike na ababen hawa da ke garin Aba a can Abia. Harin wanda ya fara mahaɗar Obikabia da ke garin Aba, a rahotanni sun ce wasu 'yan IPOB ne suka kaddamar da shi. Da yake jawabi ga manema labarai a birnin Owerri, shugaban ƙungiyar ko gwamnan jihar Imo, Sanata Hope Uzodinma, ya bayyana harin a matsayin abin takaici da kuma ta'addanci. Uzodinma ya buƙaci hukumomin tsaro da su tashi tsaye domin ganin an kama waɗanda ke da hannu akan wannan aika-aika tare da gurfanar da su a gaban kuliya.
To wani ɓangaren kuwa, Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya yi buƙaci yin amfani da maslaha ta siyasa kan ci gaba da tsare jagoran ƙungiyar IPOB da Kano da ake yi a yanzu haka. Kiran nasa na zuwa ne bayan kisan gillar da aka yi wa sojoji a Aba na jihar Abia a yayin dokar zaman gida da ƙungiyar ta IPOB ta saka a faɗin shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Da yake Allah wadai da kisan tsohon mataimakin shugaban ƙasar, ya bayyana muhimmancin yin amfani da maslaha ta siyasa domin warware tuhumar cin amanar ƙasa da gwamnati ke yi wa jagoran ƙungiyar ta IPOB.
Tunan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta alƙawarin zafafa kai hare-hare kan 'yan awaren ƙungiyar IPOB saboda halaka mata soji guda biyar da suka yi. Daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro ta ƙasa, Manjo Edward Buba, ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa. Ya ce rundunar za ta ƙara saka kafar wando ɗaya da mayaƙan na IPOB domin tabbatar da samun galaba a kansu. Ya ce abin takaici ne da sojin da aka tura zuwa ƙaramar hukumar Obinga a can Abia domin yin sintiri suka game da ajalinsu sakamakon kisan gillar da 'yan ƙungiyar ta IPOB suka yi masu.
A jihar Plateau kuwa, rundunar soji masu wanzar da zaman lafiya ta bayyana wasu mutane 11 da ake nema ruwa a jallo. Mataimakin kwamandan rundunar Operation Safe Haven, Tuwanza Iyawo, shi ne bayyana haka lokacin da yake zantawa da manema labarai a Jos yau Juma'a. A cewar sa, wanda aka bayyana ana neman su dukansu maza ne. Yawo ya ce an bayyana waɗanda ake zargin ana neman su ne bisa wasu hare-hare da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da lalata dukiyoyi a sassan jihar.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ce abu ne mai muhimmancin gaskiya wajensa komawa yin amfani da tsohon taken Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da shugabannin ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa a fadar shugaban ƙasa da ke Bila, Abuja.
Tinubu ya sa hannu kan dokar yin amfani da tsohon taken Najeriya mai lakabin "Mun jinjina maki Najeriya" a ranar Laraba da ta gabata, 29 ga watan Mayun bana. Komawa yin amfani da tsohon taken Najeriya ya haifar da martani daban-daban daga 'yan Najeriya, wanda wasu ke kallon an ba shi fifiko fiye da matsalolin da suka addabi ƙasa. Tinubu ya ce ya kamata a kare bambancin harshe da ƙabilu da ake da su a ƙasa, sannan ko bai kamata a riƙa nuna damuwa da yawan jama'ar da ƙasar nan ke da su ba.
Rundunar sandan jihar Bauchi ta kama wanda ake zargi da hannu a kisan wasu 'yan bautan ƙasa shida da aka yi wa kisan gilla a rikicin da ya biyo bayan zaɓen shekara 13 da suka gabata. A cewar rundunar 'yan sandan, an ɗauki tsawon shekaru 10 ana farautar wanda ake zargi mai suna Kabiru Musa da ake kiransa da Dawa, wanda ya shahara kuma da yawa ba a san bayar da bayanai game da shi ba saboda tsoron kare lafiyarsu. A kuma an kashe wata 'yar sanda da wani farar hula a wannan lamari. A cewar kwamishinan 'yan sanda jihar Awal Muhammad, an kama Dawa a yayin da ake gudanar da bincike kan wani lamari da ake zargin da haɗa bakinsa da kuma wasu mutane.
To wata ƙungiyar ba da shawara kan ayyukan majalisu da ɓangaren shari'a ta bayyana aniyarta na shigar da kara gaban babbar kotun tarayya domin kalubalantar dokar ta ba da damar komawa yin amfani da tsohon taken Najeriya. Dokar wadda aka saka wa hannu ranar Talata ta ba da damar komawa yin amfani da tsohon taken Najeriya wanda aka samar tun zaman da Najeriya ta samu 'yancin kanta, mai taken "Najeriya We Hail Thee", ma'ana mun jinjina maki Najeriya. Sarwar da sakataren ƙungiyar Tony Jaje fitar ya yi kirarin cewa dokar da aka amince da ita ba ta daidai da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasa ba. A saboda haka ƙungiyar ta buƙaci a soke dokar da ta ba tare da ɓata lokaci ba.
Gwamnatin jihar Osun ta umarci makarantun gwamnati da masu zaman kansu na jihar da su sanya sabuwar taken ƙasa a harkokinsu na yau da kullum. A wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar ilimi Murtala Jimo ya fitar yau a Osogbo, ya ce dole ne dukkan makarantun jihar su bi wannan umarni. Ya kara da cewa dole ne dukkan shugabannin makarantu a faɗin jihar su tabbatar da cewa ɗaliban sun koyi wannan take tare da fara rera ta a matsayin wani ɓangare na ayyukan makaranta.
Dandazon wasu mata sun gwada da zanga-zanga a shalkwatar jam'iyyar APC ta ƙasa da ke Abuja, inda suke neman shugabar matan jam'iyyar ta ƙasa Dr. Mary Alile Idele ta yi murabus daga kan kujerarta. Ana zargin ta da nuna sakaci da kuma saka son zuciya da kuma karkatar da wasu dalolin atamfofi da mai ɗakin shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta ba su yayin ziyarar ta kai shalkwatar jam'iyyar. Sun riƙa rera waƙoƙi tare da ɗaga kwalayen masu ɗauke da rubutu daban-daban da ke neman shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya sauke ta daga kan kujerar sakamakon yau jam'iyyar zagon ƙasa. Buƙatar sauke ta daga kan matsayin na zuwa ne makonni biyu bayan da mai ɗakin shugaban ƙasa ta bayar da dilolin atamfofi ga shugabar matan jam'iyyar da ta koranta na jihohi 36 da mai raba tsakanin su biyo bayan ƙorafin wofantar da su da suka ce an yi bayan samun nasara zaɓen da ya gabata.
Tare da ku shafin labaran yanzu muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku ta shafukan mu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, an kama matar tsohon shugaban ƙasar Zambia Esther Lungu da ɗiyarta kan mallakar wasu kadarori da ake zargin sun samu ba bisa ƙa'ida ba. Esther Lungu da ɗiyarta Chiyeso Kateta an kama su ne a jiya Alhamis a birnin Lusaka, kamar yadda hukumomi suka bayyana. Hukumomi sun ce Esther ta kasa bayar da gamsasshen bayani kan yadda aka yi ta mallaki wasu rukunin gidaje a babban birnin ƙasar wanda darajar su ta kai dala miliyan 1.5. Hukumomi sun ce babu wani tabbacin takamaiman ranar da za su ko kuma suka mallaki gidaje, sai dai bayanai sun nuna cewa sun mallaki su ne tsakanin shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Waɗanda ake zargin ba su ce uffan ba, sai dai tsohon shugaban ƙasar ya ce za su kalubalanci matakin a gaban kuliya.
Tunan kuma firaministan ƙasar Slovakia kenan Robert Fico ya bar asibitin da ci gaba da jinya a gidansa da ke birnin Bratislava, kamar yadda ministan harkokin cikin gidan ƙasar ya bayyana. An harbi Fico sau da yawa kenan a ranar 15 ga watan Mayu yayin da yake gaisa da magoya bayansa ba wani taron gwamnati da aka a tsakiyar garin Handlova. An kai shi wani asibiti ke kusa da birnin Baska kenan, inda aka yi masa tiyata sau biyu kuma ke cin gaba da samun sauƙi har zuwa ranar Alhamis kafin a sallame shi zuwa gida a jiya.